السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم، بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya kaddara haɗuwanmu a wannan rana na Lahadi, kuma ce safiyar Lahadi, a 18 ga watan Safar, shekara ta 1443 na hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 26 ga watan tara, shekara ta 2021 na miladiyar Isa alaihi salam, wanda muke haɗuwa a wannan masallaci na babban malaminmu, shugaba jagora, a Sheikh Abdulwahab bin Abdullah, imamu ahli sunnati wal jama'a, a wannan gari na Kano da ke Nigeria, don karanta wannan littafi mai albarka, Aljam'u Bayna Sahihain na Sheikh Yahya bin Abdulaziz Al-Yahya hafizahullahu ta'ala, a wannan daura ta 13 a jerin daurorin da wannan cibiya mai albarka, cibiyan karantar da sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a Afirka, wato Markaz Dirasati Sunna fi Afirkiya, a turance Center for Sunna Studies in Africa, take shiryawa a kowace shekara, wanda waɗannan littattafai su ake haddacewa. To don dai fa'ida ta zama gamammiyan fa'ida, kuka ga ya kamata mu ɗan bibiyi hadisan ko sama-sama ne, mu ɗan faɗi wani abin da ya shafi ma'anoninsu a taƙaice, wanda wancan karatu da muke yi karatu ne na faɗaɗa wato ma'anonin hadisan, shine karatun da muke yi na Fathul Bari ko. To lura da cewa wannan littafi ana haddace hadisan, muka ga cewa za mu bi su a kamar yadda na faɗa, a gurguje za mu bi su, mu karanta abin da ya sawwaka, mu faɗi ma'anonin ba tare da faɗaɗawa ba, don dai mahaddaci ya samu saukin fahimtar waɗannan hadisai, kuma ya zama matashiya gare ku gaba ɗaya wajen faɗaɗa bincike akan ma'anonin hadisan. Kuma wanda waɗannan hadisai, Sheikh Yahya bin Abdulaziz Al-Yahya hafizahullahu ta'ala haifaffen kasan Saudiya ne, wanda an haife shi a Buraida a ƙasar Saudiya, a jihar da shahararren malamin nan yake, Qasim, ta Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymin rahimahullahu ta'ala rahmatan wasi'a. A nan ya tashi, wanda hakikatan a 2010 dauran da muka yi Maiduguri na ba da cikakken tarihinsa, har na rarraba muku mudakkirat a kansa, wanda a can mun faɗaɗa bayani game da shi da rayuwarsa. A wanda an haife shi a shekara ta 1380 na hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, 1960, wanda yanzu yana da shekara 61 kenan a raye. To malam dai a tarihinsa yaro ne wadda yake gagararre, wadda yana da abubuwa da yawa na tarihinsa na rigima irin na yaranta, wanda a can mun ji hatta irin rijiyoyin Sahara masu zurfin gasken nan yakan shiga ya yi iwo a ciki. Saboda haka ya yi ƙiriniya irin na yaranta, kuma Allah ya masa baiwa ta hadda. Kuma malam yana da wani abu wanda ƙaninsa Sheikh Ibrahim Al-Yahya yake faɗa.
Ya taɓa wani ciwon da kusan na uku kenan kwanakin baya, in an lura ya yi wani ciwon da aka kwantar da shi ana tsammanin ba zai tashi ba. Ce wannan kusan na uku kenan ko na biyu, na uku kenan yana yin haka. Tun a yarantan sance ya taɓa faɗawa kogi ya sha ruwa, an ɗauka ba zai rayu ba. Saboda haka Sheikh Yahya bin Abdulaziz Al-Yahya kuma ɗan boko ne mai kishi. Dalilin karanta bokonsa kuma, kamar yadda ya faɗa mana, an je ana kushe su ne su cewa ba za su iya karanta physics ba, physics ne ya karanta. Saboda haka malamin su in ya shiga ajin sai ya dinga kushe su cewa su ɗin nan ba kaza, ba za su iya ba. Wannan ya sa shi ya jajirce, ce to su ke kuwa sai ya gwada masa cewa za su iya. A ɗan Saudiya, haifaffen Saudiya ne, bai da wata alaƙa da Egypt. Da ka gan shi ka san irin asalin mutanen Buraida ɗin nan ne.
A ina nufin malamin da yake goranta masa.
Eh, ba zan iya tunawa ba. Saboda haka ya saka shi ya je sai ya shiga ajin physics, ya ce sai ya zama na gagarabadau a wannan babin har jami'a. Ya kammala jami'a da wannan kwalin, aka ɗauke shi aiki. Tare da cewa Saudiya ba irin mu ba ne, za ka ga cikakken ɗan boko, cikakken malamin addini wanda baka da wata sifan da za ka iya wannan ɗan boko ne. Mu ne ɗan boko ya aske gemu, ya sake wando, ya yi abubuwan da wato zai nuna cewa shi ɗan boko ne. Kai kuma ustazu, kai ma ka nuna cewa ustazancin ka daban da boko daban. Su ba su ɗauki boko wani abu ba ne, ilimi ne cikin ilmomi wadda kawai za su tallafa wa rayuwa. Saboda haka yana haka ya yi karatu. Daga cikin malaminsa Sheikh Abdulaziz ibn Baz rahimahullahu ta'ala da Sheikh Ibn Uthaymin da kuma Abdallah abin nan wanda yana ɗaya cikin mahaddata hadisin da hatta Sheikh Albani ya jinjina masa. Saboda haka cikin malaminsa wanda ya karatun addini a hannunsu. To yake ba da labari, wata rana yana zaune a ofishinsa a jami'a, shi malamin physics ne. To sai wasu ɗalibai masu karanta Islamic studies kenan a nan, kamar yadda muke fahimta, suka zo suna neman wata fatawa, suna neman malami mai karantar da abin da ya shafi addini. Suka zo gurinsa suna neman malamin. Shi a ilmance yana ganin ya mafi malamin, amma tun da ba takhassusinsa ba ne, ba fagensa ba ne, suka ƙyale shi, suka ƙi su tambaye shi. Ya so su tambaye, suka ce a shi ba malamin addini ba ne. Wanda a yau a kasan nan kowa ma yana da me daman ya faɗi abin da ya ga dama a abin da ya shafi addini. Kuma ba mu da tacewa da tantancewa wa ya kamata mu tambaya abin da ya shafi addini. To su can komai iliminka, in ba takhassusinka ba ne, ba za su tambaye ka ba. Wannan ya saka shi ya tattara kwalin gaba ɗaya saboda wannan abin da suka yi masa, ya tafi wajen shugaban jami'a, ya tafi farko wajen abin nan, abin da ya shafi mai ɗauka, ya je ya nemi su ɗauke shi karatu abin da ya shafi sangayan karanta addinin musulunci. Shine ya sake canja layi ya karanta Islamic studies ɗin don ya samu cikakken shaida cewa shi ɗin nan a wannan ɓangaren shi ma shi ne. Saboda haka ya yi wannan, sai Allah kuma wato ya sa masa son haddace hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da haddatar da su, wanda ya fara yake haddace hadisan manzon Allah tun da shi malaminsa Sheikh Abdallah mahaddaci ne. To a wannan ya ɗauki wannan ɗabi'a ta haddace hadisan manzon Allah, muktasarat a wancan lokaci, muktasar Sahih Bukhari, muktasar Sahih Muslim da sauransu. Har shi kansa ya fara da ya haddace yake haɗa ‘yan uwansa na kusa, ya gwada masu su zo su yi wannan hadda ɗin, har dai abin ya faɗaɗa. Shi ma sai ya soma rubuce-rubuce na waɗannan littattafan da Allah ya sanya masu albarka muke haddacewa, muke haddatarwa, na Jam'u baina sahihai. Hanya ce takaitacciya wanda takan ba wa mutum wato haddace hadisan manzon Allah a cikin ƙanƙanin lokaci kuma masu yawan gaske. So wannan manhaji na Sheikh manhaji ne wanda hakikatan da wahala ka samu wanda ya gabace shi a kai, ta inda yake takaitawa ɗalibai haddace littattafan sunna cikin sauƙi, wanda ya fara wannan daura wanda ta haɗa ƙasashen duniya a Makka. Kamar yadda za mu ga Imamul Bukhari rahimahullahu ta'ala da ya tattari littafinsa na Sahih Bukhari, farkon isnadin da ya fara da shi isnadi ne makki. Malamin da ya fara da shi Al-Humaidi, Abdullahi bin Zubair Al-Makki. Saboda haka, saboda wahayi ya fara sauka a Makka, to shi ma malam cikin ikon Allah da ya tashi fara daurarsa ta farko a Makka, ya fara ta a Masjidul Haram, masallaci mai alfarma a Ka'aba, wanda a shekara ta 2001 ina jin aka fara. Saboda haka wanda ɗan uwa aboki Sheikh Dr. Umar Ahmad Muhammad Ahmad Zain rahimahullah wa hafizahullah ya shiga wannan daura, yana cikin ɗaliban da aka fara yin wannan daura da su, wanda an yi dauran ba irin wannan a ɗan soma kawai a ƙare a gama a tafi ba, wata 2 aka yi na haddace sahihai ne gaba ɗaya a lokacin ake yi. So, Sheikh Umar yana cikin wanda suka shiga wannan daura, aka kammala da shi. To abokina ne wanda muke karatu da shi a jami'a aji ɗaya, kuma haɗuwanmu a jami'a haɗuwa ce ta alkhairi. Kafin zuwa na jami'a na haddace Alƙur'ani. To sai ya zamana shi bai haddace Alƙur'ani ba. Muna aji ɗaya ya nemi cewa ya haddace Alƙur'ani a hannuna, wanda hakikatan wannan hadda abin mamaki, kawai idan za mu hau bus da zai kai mu masallacin annabin Allah, a nan sakani yake tasmi'i. Ina ji bai kai watanni 5 ya haddace Alƙur'ani. Idan muka je muka isa harami, muka isa masallacin annabin Allah, kowa ya yi abin da ya kai shi. Za mu yarjejeniya in muka fito lokacin da za mu dawo, za mu haɗu daga ƙofar masallaci, zai dinga tasmi'i har mu zo mu hau bus mu dawo. To da ya halarci wannan daura ya dawo, sai ya ce, to ni ma na zo da abin da kai ma za ka bukace shi, kai ma yanzu ka zo ka shiga hadda. To shi kuma yadda muke yi, tsakanin break muke yi. Da jami'a nizamin da ake bi ba irin na yanzu ba, nizamin dawam muke yi, awa 5 ake yi, akwai hutun awa 1 tsakani. To wannan lokacin ni kuma a lokacin nake masa tasmi'i. To almuhim dai, Allah ya sanya wa abin albarka. Da muka kammala jami'a muka dawo, ya je ya yi daurar a Sudan tun muna jami'a, wanda a can akwai Sheikh Muhammad Alhadi Yunus, lokacin shi yana karatu a Sudan. Shi wannan Umar Ahmad zai ne je shirya masu daura a inda suke zama a sakan ɗinsu, so suka haddace a hannunsa, wanda shine farkon wanda ya shigar da program ɗin ƙasashen Afirka. To bayan dawowa mu jami'a shine sai muka fara, shi ya man waya ya ce me zai sa ni lokacin da na dawo da littattafan dama don kaina na haddace su, ba a buga su haka ba, muzakkirat ne, na ajiye kayana ni kaɗai na sani. Ya ce me zai sa ba za mu jarraba wannan program a Nigeria ba? Na ce masa to bari mu jarraba. A 2005 ina Bauchi, muka ce to bari mu jarraba. Allah ya sa muka jarraba da ɗalibai 12, mutum takwas a ciki suka haddace gaba ɗaya, wanda yana je a nan babu wanda aka fara dauran da shi a yanzu, sai duf'a ta biyu ne ina jin akwai mutum, akwai duf'a ta biyu, Malam Khamisu ku ne duf'a na biyu. Saboda haka da haka dai abin Allah ya sanya masa wato albarka har muka kai ga wannan silsila, muka kai yau Muna yin ta 13 kenan a nan, wanda mun yi ta a Bauchi, mun yi a Plateau, mun yi a Maiduguri, mun yi a Sokoto, mun yi a Zamfara, mun yi a Katsina, mun yi a Kaduna. Gashi a yau muna yi a Kanon Dabo, wanda tun ba yau ba mun so a ce wannan daura an yi ta a Kano, to amma Allah bai kaddari haka ba sai yanzu. To lura da muhimmancin wannan hadda, kuma ya zo kan gaba a lokacin da ake sukan hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ake ƙoƙarin wato ruguza addini ta hanyar haka, saboda duk wanda ya rusa hadisan manzon Allah ya rusa addini. To tabbas amana ce gare ku, ku da kuka shiga wannan hadda, ku tsaya, ku dage, ku kiyaye waɗannan hadisai. Allah ya muku baiwa kun haddace Alkur'ani, gashi kuna haddace hadisan manzon Allah. Wallahi babu wata ni'ima da tafi Allah ya wa mutum wannan dace ɗin. Kuma ina da yaƙini duk wanda zai bi wannan silsila ya haddace, zai yi wahala a ce ya ji hadisi bai san ina hadisin yake ba, ko wani ya ambaci hadisi ya ce bai san shi ba. Bal yana jin hadisi zai iya gane inda aka yi kuskure, inda aka jingina hadisin ba aje shi a mazauninsa ba. Saboda haka la shakka wannan kawai ta ishi ni'ima. Kuma hadisai suna ɗaya da cikin abin da al'umma take bukatan a haddace. Annaban Allah ya umarci sahabbansa da su haddace hadisansa, su kiyaye su, ya masu kuma addu'a duk wanda ya kiyaye hadisansa. Saboda yana cikin kiyaye shari'a, kiyaye madogaron shari'a ɗin shine Alkur'ani da hadisi. To lura da wannan, kamar yadda nake jaddadawa, ya zo kan gaba wanda muke bukatan ɗaruruwa bal dubbai ire-irenku, manyan maluma, matasa, su shiga wannan fage don ba da kariya ga shari'a, ba za mu ce ga hadisi ba, saboda wanda suka ɗauki kwangilan rusa addini, rusa hadisan manzon Allah, za su ji kunya, sawa'un wanda suke da rigan musulunci ko suke wajen musulunci, mustashriquna ne su ko aqlaniyuna ne ko ƴan boko aƙida ko wanda suke ɗauke da aƙidan mu'tazilanci, to ba za su ci nasara ba. Kuma samuwar irin wannan zaburarwa ne ga waɗanda suke karatu, saboda Allah yake cewa walaula daf'ullahi nasa ba'dahum bi ba'din lahuddimat la fasadatil ardu, ko a wani gurin. Saboda haka kenan la shakka ‘yan uwa amana ce gare ku, da wanda suke nan suka halarci daura da duk wanda ya shiga dauran nan. Wallahi abin kunya ne a ce ka shiga daura, ka yi hadda, ka watsar da ita. Sauki ya zo maka cikin sauƙi. Da zuwa nema ake yi, ilimin neman shi ake yi. Abinda Ash-Sha'bi Amir bin Sharahil ya faɗa a ƙarshen hadisin Abi Musa al-Ash'ari, thalathatun lahum ajran, da ya karantar da ɗalibansa sai ya ce me, wanda wannan nuska sabuwa babu shi athar ɗin, a'tainakaha min ghairi shay'in qad kana yurkabu fi ma dunaha ila al-madina. Saboda haka kenan ya kamata mu zabura, mu tashi, mu baiwa wannan hadda muhimmanci, wanda ya kamata a ce irin waɗannan daurori ba so ɗaya ba, ba so biyu ba, ba guri ɗaya ba, ba guri biyu ba ake yin su. Kamata ya yi yadda ake buɗe islamiyoyi don haddatar da Alƙur'ani, kamata ya yi a samar da guraren haddatar da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam masu yawan gaske. In dai da gaske muna son mu kare manzon Allah, wato shi annabin Allah, ko mu kare shi ko kar mu kare shi, za mu ce in muna son mu kare addini, muna son mu samu lada, to la shakka wannan shine aikin da ya kamata Mu cusa wa matasanmu, mu cusa wa malumanmu, mu cusa wa masu wa'azinmu su tsaya a kai, ta inda da kayi magana kawai ka ce ƙala Rasulullah, ƙala Rasulullah. Wannan shine abin da zai raunata makiyan addini. Duk lokacin da ya zama na dalilin ka annabin Allah ne, to ya san cewa ba inda zai biyo maka, saboda ba abin da ke rusa manufofin makiya addini irin hadisan manzon Allah. Duk wani abin da suka ɗauko suna son su yada a cikin al'umma, farkon abin da za su tarar, za su ga hadisi ya riga ya yi ya toshe wannan ƙofar. Saboda haka shi yasa suke ƙoƙarin fito da hanyoyi na naƙadi, wato hanyoyin da suka saba hanyar magabata wajen me, wajen wato rusa hadisan manzon Allah, wajen fahimtansu da wajen ilmul mustalah. Saboda haka yasa wannan cibiya, wannan ita ce aikinta, haddace da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda a fagen sanin ma'ana mun samu malamai suna nan suna ta aiki. Manyan malumanmu Sheikh Ahmad Bamba, wanda ya fassara waɗannan littattafai guda shida gaba ɗayansu, da Sunanin Darimi da Muwatta Imamu Malik, Allah ya ƙara masa albarka rayuwarsa. Sheikh Abdulwahab Abdallah, wanda muke wannan cibiya a wannan masallaci, ya fassara waɗannan littattafai shi ma. Sheikh Dr. Bashir, duka waɗannan maluma, Sheikh Muhammad Thani Umar Rijiyan, duka suna nan suna ta fassara mana waɗannan littattafai. Saboda haka ashe nan mu tsaya mu dage mu haddatar ɗin shi ma wato wata ƙofa ce da babu wanda ya yi ya toshe mana ita. Saboda kar ka tsaya ka ce a ana ɓata lokaci kuna haddace abin da ba ku sani ba. Da ka haddace Alƙur'ani ka san ma'anarsa ne? Saboda haka kenan lura da wannan, bayan hadda ɗin muke son mu mai mu ɗan ba da matashiya akan sanin ma'ana ɗin. Daga wannan yasa muka shirya a wannan satin ƙarshe ɗin mu taɓa wannan, mu taɓa wancan. Saboda haka a wannan gaba, a daidai wannan lokaci, za mu dinga ɗan duba hadisin wanda kusan ba faɗaɗa bayani ba. Kawai za mu bi hadisin, in akwai ishkali za ka iya tambaya abin da baka fahimta ba. Wanda muna sharhin wannan littafi wanda Sunna TV take yaɗawa, da faɗaɗawa muke yi. Amma wannan tun da ku mahaddata ne da mahaddata wanda suke bin mu da masu sauraro, kusan za mu ce me za mu fi rakkazawa akan ma'anar am na hadisin, ku samu dai haske akan abin da kuka haddace. Wannan shine manufa. Allah ta'ala ya mana jagora. Saboda haka ba sai mun karanta manhajin ba, wanda yake son ya san manhajin kita littafin zai koma a muqaddiman da aka yi na hadisin. Na'am, za mu je kai tsaye akan yanda wato ya fara littafin, wanda za ku lura manhajinsa ya tafi akan manhajin Imamu Muslim wajen sara kutub na littafin Kitabul Iman, ba yanda Imamu Bukhari ya tsara littafinsa ba, amma matanin da ake haddacewa matani ne na Imamu Bukhari. Ana fahimta? Wanda in gaba ta zo za mu yi bayani, wanda a wannan karatu za mu haɗa biyu: za mu karanta matanin a sama, mu karanta kuma ziyadat Imamu Muslim a hashiya, saboda wannan shi zai gama ya haɗa maka, ya markaɗe maka ma'anar. Haka ne? Saboda haka shine idan ka haɗa wannan ka zama ka haddace Bukhari da Muslim. Amma in ka haddace saman nan da sauranka, ka haddace wani abu na Bukhari da wani abu na Muslim. Ana fahimta? Saboda haka a masu karatunmu za su a babu karanta babin, kai ba sai ka karanta waɗannan abubuwa ba, ka bar waɗannan kawai, karanta mana yadda yake a nan. Wannan kawai za mu yi amfani da shi, wanda za mu yi bayani kawai akan babukan, amma in akwai ƙarin bayani ni zan yi ƙarin bayani ɗin a taƙaice. Na'am. Kuma abin da aka sani ne bambancin Bukhari da Muslim. Mun karanta Fathul Bari yadda Imamul Bukhari ya tsara littafinsa, wanda na yi darussa kusan 19 a Afirka TV, wanda ina jin sun fara saka darussan.
Inda dama ka bibiye su, na yi bayani mai faɗi akan manhajin Imam Bukhari da bambancinsa da manhajin Imamu Muslim. Shi Imam Bukhari manufansa ba kawai ya kawo maka hadisi ka haddace ba, a manufansa kawo hadisi da ciro ma'anoni da fa'idodi da darussan da za a iya koya daga cikin hadisin, wanda wannan ya ja shi yake yayyanka hadisi ya maimaita shi a daidai inda yake son ya kafa dalili na wata mas'alan da ya ɗauko a cikin wannan hadisin. Shi yasa shi ya yi kitab, shi yake cewa Kitabul Iman misali, shi yake cewa babu kaza kaza, shi yake faɗa, saboda yana son ya haɗa fikihi, wato ciro hukunce-hukunce a cikin hadisi. Amma shi Imamu Muslim kawai abin da ya shi ne ya ce Kitabul Iman, daga nan ba zai sake cewa komai ba, sai dai ya jero maka hadisai, ta koro hadisan gaba ɗaya, sai ya gama ya je Kitab at-Tahara. Ko ba shi ya faɗa ba. In kaga an ce babu kaza kaza a Sahihu Muslim, wanda suka yi sharhin littafin su suka yi wannan gaba gaba, suke wannan babuka ɗin. Saboda haka shi Imamu Muslim saukinsa, in kana son ka ɗauko hadisi to ka koma bincike, ya fi sauƙi a Sahihu Muslim. Amma in kana so, shi yasa hatta manyan maluma sukan yi kurakurai a Sahihul Bukhari. Hadisi yana Sahihul Bukhari sai ya ce babu shi, kamar su Imam Al-Hakim wanda ya Mustadrakul Hakim, akwai hadisan da ya riskiyar wa Bukhari yana cewa ba su fitar ba, ya kamata su fitar, alhali yana nan a Bukhari, saboda ya Imam Bukhari ya kawo shi inda baka tsammani. Ana fahimta? Saboda haka za mu yi ishara, in mun zo hadisi ishara kawai za mu ce to Bukhari ya kawo hadisin a guri kaza, guri kaza, guri kaza, misali a taƙaice. Saboda haka wannan shine manhajin da za mu bi a taƙaice a wannan sharhin da za mu yi. Saboda haka falyatafaddal alqari mashkuran ma'jura. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يقول المؤلف رحمه الله: كتاب الإيمان، باب سؤال جبريل النبي صلى الله عليه وسلم عن الإيمان والإسلام والإحسان. عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يوما بارزا للناس. ولمسلم في رواية: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: سلوني، فهابوا أن يسألوه. ولهما: إذ أتاه رجل يمشي. ولمسلم من حديث عمر رضي الله عنه.
Okay, a wannan sabon nuskan ba haka ba ne, muje muje muje.
إذ طلع علينا رجل شديد بياض الثياب شديد سواد الشعر، لا يرى عليه أثر السفر ولا يعرفه منا أحد، حتى جلس إلى النبي صلى الله عليه وسلم فأسند ركبتيه إلى ركبتيه ووضع كفيه على فخذيه. ولهما: فقال: يا رسول الله، ما الإيمان؟ قال: الإيمان أن تؤمن بالله وملائكته وكتبه ورسله ولقائه وتؤمن بالبعث الآخر. ولمسلم في رواية: وتؤمن بالقدر كله. قال: صدقت. ولهما: قال: يا رسول الله، ما الإسلام؟ قال: الإسلام أن تعبد الله ولا تشرك به شيئا وتقيم الصلاة. ولمسلم: المكتوبة. ولهما: وتؤتي الزكاة المفروضة وتصوم رمضان. ولمسلم من حديث عمر رضي الله عنه: وتحج البيت إن استطعت إليه سبيلا. قال: صدقت. قال: فعجبنا له يسأله ويصدقه. ولهما: قال: يا رسول الله، ما الإحسان؟ قال: الإحسان أن تعبد الله. ولمسلم في رواية: أن تخشى الله. ولهما: كأنك تراه، فإن لم تكن تراه فإنه يراك. قال: يا رسول الله، متى الساعة؟ قال: ما المسؤول عنها بأعلم من السائل، ولكن سأحدثك عن أشراطها: إذا ولدت المرأة ربتها. ولمسلم. أما مسلم فرواه من حديث عمر رضي الله عنه. ولهما في رواية: ربها. ولمسلم في رواية: بعلها، يعني السراري. ولهما: فذاك من أشراطها. وإذا كان الحفاة العراة رؤوس الناس. وفي رواية: إذا تطاول رعاة. وللبخاري: الإبل البهم. ولهما: في البنيان. وفي رواية وللبخاري معلقة. ولهما: رعاء البهم، فذاك من أشراطها في خمس لا يعلمهن إلا الله: إن الله عنده علم الساعة وينزل الغيث ويعلم ما في الأرحام. ثم انصرف الرجل فقال: ردوا علي. فأخذوا ليردوا فلم يروا شيئا، فقال: هذا جبريل جاء ليعلم الناس دينهم. ولمسلم من حديث يحيى بن يعمر قال: كان أول من قال في القدر بالبصرة معبد الجهني، فانطلقت أنا وحميد بن عبد الرحمن الحميري حاجين أو معتمرين، فقلنا: لو لقينا أحدا من أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم فسألناه عما يقول هؤلاء في القدر. فوفق لنا عبد الله بن عمر بن الخطاب رضي الله عنه داخلا المسجد، فاكتنفته أنا وصاحبي، أحدنا عن يمينه والآخر عن شماله، فظننت أن صاحبي سيكل الكلام إلي، فقلت: أبا عبد الرحمن، إنه قد ظهر قبلنا ناس يقرؤون القرآن ويتكفرون العلم، وذكر من شأنهم وأنهم يزعمون ألا قدر وأن الأمر أنف. قال: فإذا لقيت أولئك فأخبرهم أني بريء منهم وأنهم براء مني، والذي يحلف به عبد الله بن عمر لو أن لأحدهم مثل أحد ذهبا فأنفقه ما قبل الله منه حتى يؤمن بالقدر. ثم قال: حدثني أبي عمر بن الخطاب رضي الله عنه قال: بينما نحن جلوس عند النبي صلى الله عليه وسلم ذات يوم، ولو ما في رواية: لا تقوم الساعة حتى يتطاول الناس في البنيان. وللبخاري في حديث عبد الله بن عمر رضي الله عنهما قال: قال النبي صلى الله عليه وسلم: مفاتيح الغيب خمس، ثم قرأ: إن الله عنده علم الساعة.
Na'am. Wannan shine hadisi na farko a wannan littafi na Kitabul Iman. Kitabul Iman bi ma'ana kamar yadda na faɗa cewa idan an ce kitab kamar gidaje ne. Kitab ka ɗauke shi a matsayin gida. In an gina gida akwai mai a cikin gidan? Akwai ɗakuna. Kowane ɗaki kuma yana da me? Yana da ƙofa, shine bab. Ƙofofin nan in ka buɗe ka shiga ɗakin shine za ka tarar da abin da yake ciki, shine hadisan da suke ciki. Saboda ka gidan da za mu fara da shi a nan shine gidan mai suna Kitabul Iman, wanda kamar yadda na faɗa ba za mu yi tafsili mai faɗi ba. Imani dai shine al-iqrar, ko tabbatar da, kamar yadda Ahlus sunnati wal jama'a suka yi tariful iman, menene? I'tiqadun bil qalb wa qawlun bil lisan wa al amalu bil jawarih. Wato ƙudurcewa a zuciya da faɗa a harce da aiki da gaɓɓai, wanda al'iman qaulun wa amal, zance ne da aiki, yazidu bi ta'a wa yanqusu bil ma'siya. Imani yana ƙaruwa yana raguwa. Wannan shine ta'rifin da Ahlus sunna wal jama'a suka yi wa imani. Duk wani ta'rifi saɓanin haka ya saɓawa fahimtar Ahlus sunna wal jama'a. Kuma a lugha a ce tasdiq, amma tasdiq wannan kawai bai isa ba, dole ya zama iqrar, tabbatarwa. Saboda da a ce tasdiq ne kawai, ‘ya'yan annabi Yaqub ba za su faɗa masa haka ba, don suka ce masa me? Wa ma anta bi mu'minin lana walau kunna sadiqin. Kaga mu'minin lana ba wai wa ma anta bi musaddiqin lana walau kunna sadiqina ba, a'a, wa ma anta bi muqirrin lana bi sidqina. An fahimta? Saboda haka kenan al-iman huwa al-iqrar. Saboda haka wannan gida kuma za mu shige shi mu ga kofofi, ɗakunan da suke ciki, mu ga hadisan da suke zuwa a cikin ɗakunan. Babi na farko a wannan gida, ɗaki na farko da za mu samu shine babin da shi malam ya zaƙulo, ya ɗauko ɗaya da cikin babukan da Imam Bukhari ya yi wa wannan hadisin. Saboda Imam Bukhari yakan kawo babuka da yawa a hadisi guda ɗaya, wanda wannan hadisi ya kawo shi a gurare guda uku a cikin sahihinsa. To kenan a dukka waɗannan gurare ya ciro fa'idodi kenan.
To cikin waɗannan babukan da Imam Bukhari ya yi wa hadisin shi, Sheikh Yahya ibn Abdul Aziz ya ɗauko ɗaya a ciki ya saka, shi ne me? Shi ne sunan wannan ƙofar kenan. Me sunanta? Ga sunan da ya mata: babu su'ali Jibril annabiyya sallallahu alaihi wasallam anil imani wal islam wal ihsan. Nan ya tsaya a gurin ku ko? To akwai ƙari wanda a taƙaice ne dama, shine aljam'u din wal ikhtisar kenan. Wa ilmu sa'ati wa bayanin nabi sallallahu alaihi wasallam lahu. Thumma qala: ja'a Jibril عليه السلام يعلمكم دينكم، فجعل ذلك كله دينا، وما بين النبي صلى الله عليه وسلم لوفد عبد القيس من الإيمان، وقوله تعالى: ومن يبتغي غير الإسلام دينا فلن يقبل منه. So wannan shine cikakken babi yadda Imam Bukhari ya kawo shi a cikin sahihinsa ko. Saboda haka wannan ƙofar sunanta babun, babin da ya zo su'ali Jibrila. Wannan a Sahih Bukhari ya zo a rakami na 50, babin a Kitabul Iman ce, babin da ya zo don bayani kan tambayoyin da mala'ika Jibril A nan ma'ana yana son ya kawo wata ƙa'ida ta cewa idza ijtama'a iftaraqa wa idza iftaraqa ijtama'a. Inda aka ambaci musulunci kadai yana tafiya da imani, amma inda aka ce musulunci da imani, to kowanne yakan ɗauki ma'ana daban. Saboda haka a nan Allah ya ce wa man yabtaghi ghayra al-islam, ai al-islam wal ihsan wal iman duka ake nufi a nan. Ana fahimta? Wannan shine babin da Imam Bukhari ya yi, wanda shine malam ya ɗauka ya yanke wani abu a ciki ya ɗora shi a matsayin sunan kofan da za mu fara buɗewa. Mun buɗe wannan ƙofa, bari mu ga me a ciki. Wanda wannan hadisi shine na farko a wannan littafi, wanda suka haddace shi tun da farko farko, ba wannan hadisi shine farko ba. Da hadisin Abdullahi ibn Abbas ɗin nan na Wafd Abdul Qais shine farko ko. Saboda haka hadisin farko ya zo daga sahabi Abu Hurairah radiyallahu anhu. Hadisin sananne ne, duk wanda yake karatu ya san ma'anan hadisin. Za mu yi ishara ga waɗansu abubuwan da watakila ba a san su ba. An karɓo daga Abu Hurairah, Allah ya ƙara masa yadda, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama kana yawman barizan linnasi. Hadisin da kuka haddace a da Arba'un Nawawiyya babu wannan. Yace lallai manzon Allah, tsira da amincin Allah sabata gare shi, ya kasance wata rana a fili yake ga mutane. Wanda wannan magana yana ishara zuwa ga wani abu kenan. Da annabin Allah kafin wannan lokaci ba a iya gane shi, wanda kun haddace hadisin Anas a Kitabus Sala na Dumam bin Tha'laba, lokacin da ya zo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan me? Akan me? Akan jamal, raƙumarsa. Ya ɗaure raƙumar, a wata riwaya a masallaci. Da ya shigo masallaci yana neman annabin Allah, ya gane shi? A lokacin ba a iya bambance annabin Allah da sahabbansa. Sai yake tambaya: ayyukum Muhammad? Waye a cikin wannan taron, waye Muhammad a cikinku? Kun ga a nan kenan wannan hadisin ya zo bayan wancan ne ko? Saboda muttaki'an baina ashabihi, hadha ar-rajul al-abyad al-muttaki.
Wannan farin mutumin da yake kishingiɗe a cikin sahabbansa, sai da aka nuna shi kafin a gane shi. Kenan wannan hadisin wani abu ya faru kenan bayan haka, wanda ya tabbata sunan na Abi Dawud, hadisin Abi Huraira da hadisin Abi Dhar, cewa da annabin Allah haka yake zama cikin sahabbansa ba a gane shi. Sai suka nemi annabin Allah ya ba su dama su gina masa dakali, wato gurin da zai riƙa zama, ya zama ya yi guri mai tudu da inda wanda ya shigo masallaci zai iya gane wannan shine annabin Allah. Kenan annabin Allah ya yarda su yi haka, su gina masa wanda wannan shine asali malami ya zauna a guri wanda yake tudu da in mai wanda ya shigo zai gane wane shine malami, wane shi ke karantar da mutane. Saboda haka sahabbai suka nemi haka. Kenan ashe nan yana da kyau al'umma in ta ga malami a wani yanayi ta yi ƙoƙari ta fitar da shi daga wani abin kunya. Wanda hadisin da ya tabbata a Bukhari na kissan Amr ibn Salama, ba Umar bin Abi Salama ba, wannan saurayi ko yaron da ɗan shekara 6 ya ce ko ɗan shekara 7, da ya kasance shi ne makaranci a unguwar da yake, gashi ɗan shekara 7 ne shi, amma shi ne makaranci, shi ke limanci wa mutanensa, amma kuma bai da kaya, hatta wato menene akan ga al'auransa. Shine wata mata tana wucewa ta ce, wannan limamin naku ba za ku saya masa kaya ku suturce shi ba? Kaga duk wani aibu ga limamin ku aibu ne gare ku. Saboda ka suka nemi annaban Allah cewa ya ba su dama su gina masa dakali inda zai riga zama, ya zama ya fito sama, ta inda duk in ba ko ya shigo ya gane annabin Allah shine wannan. Ana fahimta? Saboda haka kenan haka ya faru. Shi yasa kana yawman barizan linnas, ya kasance wata rana yana zaune a fili ga mutane, duk wanda ya shigo zai ga annabin Allah gashi nan. Ana fahimta? Saboda haka a riwayan Imam Muslim yana wannan zama, wanda wali Muslim fi riwaya, a wajen Imam Muslim a wata riwaya qala Rasulullah, annabin Allah sai ya ce masu saluni, ku yi mani tambaya. Fahabuhu an yas'alu, sai suka ji me kwarjinin manzon Allah su tambaye shi. Annabin Allah yana da kwarjini, wanda wancan hadisin Anas da muka kawo na kissan Duman bin Tha'laba, Anas bin Malik da yake ruwaito hadisin ya ce lokacin da Allah ya hana su su tambayi manzon Allah su yi tambayo, sai suka so a ce an samu wani ba ƙauye mai hankali ya shigo gari don ya tambayi manzon Allah su fa'idantu ko. Saboda haka sun yi me? Sun bi umarnin Allah, ya ayyuhan nasu, ya ayyuhal ladina la tas'alu an ashiya'a in tubda lakum tasu'ukum. Sai Allah ya hana mu wa annabin Allah tambayoyi. Saboda haka lokacin da annabin Allah ya ce saluni, suka ji ƙwarjinin manzon Allah su tambaye shi, wanda wannan ƙwarjini sahabbansa suna da shi. Hadisin da ya tabbata Bukhari da Muslim, hadisin Abdullah bin Abbas a juz'u thalith, hadisin da Abdullah bin Abbas yake cewa Umar, na yi shekara guda ina son tambaye ka game da matan nan da Allah yake cewa wa idh asarra an-nabiyyu ila ba'd azwaji hadithan, su wane ne su? Shekara guda ina ta fakon yanda zan tambaye ka, amma saboda haiba kwarjininka yasa bana iya tambayanka. Ana fahimta? Saboda haka annabin Allah kwarjini yasa sabansa ba sa iya tambayansa, da kuma wancan umarnin da Allah ya musu ko saluni fahabuhu an yas'aluhu ko yace walahuma. Saboda haka in kana karatu sai ka faɗi haka. A Bukhari da Muslim, if atahu rajulun yamshi, a wannan yanayi da annabin Allah ce su tambaye shi, ba su tambaye shi ba, ƙasam sai ga wani mutum ya taho. Wannan mutum ba san shi yasa ake rajulun nakira ko yamshi, yana tafiya, ba akan abin hawa ya zo ba, ya zo a kafa ko. Shine a riwaya wali Muslim fi riwaya fajalasa inda rukubatayhi ko. A wajen ku me yace? Yawa, a riwayan Imamu Muslim, wanda ya shi Muslim ya kaɗaitu da Umar. Saboda haka in ka ce hadisin nan kana son ka riwaya da Bukhari da Muslim, kai kar ka kawo shi a hadisin Umar. In ka kawo shi a hadisin Umar, Bukhari bai fitar da hadisin Umar ba. Kuskure ne ka jingina hadisin riwayan Umar zuwa ga Bukhari da Muslim.
Saboda ka Bukhari da Muslim sun haɗu ne sun fitar da hadisin ta hanyar Abu Huraira, amma riwayan Umar ta zo ne kawai a Sahih Muslim. Saboda haka ƙare-ƙaren da suke hadisin Umar ba za ka jingina su zuwa ga Bukhari ba. Wannan ita ce amanar ilmiya. Saboda haka a riwayan Imam Muslim na hadisin Umar ya ce ittala alaina rajulun, kusam sai wani mutum ya bullo mana. Ko wannan mutumin shadidu bayadu thiyab, kaga yamshi, ya zo yana takawa a kafa, kuma kasan sahara, kasan ƙura, kasan me da ka sa kaya, kuma me ƙuran nan ba ma farin kaya ba, kowanne ka saka kuma kai tafiya, dole ne a ga alaman datti a jikinka. Ce sai gashi nan shadidu bayadu thiyabi, mai tsananin farin tufa. A'a, ba su san shi ba, matafi a sahara, ba a kan abin hawa ba, a kafa yake tafiya, amma gashi nan tufansa babu alaman ƙura ko kaɗan tattare da shi. Ba abin mamaki ba ne. Hadisi ya tabbata Bukhari da Muslim, hadisin Aisha a Kitabul Juma'a, lokacin da take ba da bayanin cewa mutane za su fito sun tashi aiki a gonakinsu, sun gangaro daga awale, sun zo me? Sun zo masallacin manzon Allah, suna tafiya cikin ƙura da zafin rana, saboda haka zufa tana kama su. Kaga kenan ƙura sun taho, saboda dole ne ƙura ya taɓa jikinsu. Amma wannan gashi farin kaya ya sa, ba a san shi ba, matafiyi ne, amma abin mamaki babu alaman ƙura a cikin tufansa, fari fat, inda ka san yanzu ya wanke ya saka, haka ya fito musu. Ittala alaina rajulun shadidu bayadi thiyabi shadidu sawadi sha'ar, mai tsananin bakin gashi, kenan bai da hula. Kan ga Bahaushe cikakken mutunci shine kai me ka zama kana saka hula ko? To a wannan hadisi dai alaman cewa bai da me, bai da komai a kansa, kuma ba bai da furfura ko wani fari a kansa, bakin ne baki sosai, amma babu alaman ƙura a kai. La yura alaihi atharu safar, babu alaman wahalan tafiya, ba ku taɓa ganin shi a garin ba ko? Babu kuma alaman wahalan tafiya da shi, balle ƙura ko wani abu. Umar kuma ya kare wala ya'rifu minna ahadun. To a wannan gabar ya aka yi Umar ya gane cewa ba wanda ya san shi a cikinmu? Ahadun anan kuma nakira ne, yana nufin duk wanda suke gurin, hatta annabin Allah yana ciki ko banda annabin Allah? Har da shi ko banda shi? Kila kun taba ji da ya sa ku gabar. Saboda haka anan la shakka wannan lafazi ya nuna hatta annabin Allah bai san waye bane. La ya'rifu minna ahadun. Amma ya aka yi Umar ya gane cewa la ya'rifu minna ahadun? Saboda yanda ya ga suke yi, kowa na kallon ɗan uwansa. Ka san dai in ka ga wani abu sabo ya shigo ba ku san shi ba, za ku dinga kallon junanku, wannan ya kalli wannan, wannan ya kalli wannan, wannan ya kalli wannan. Alama ce cewa akwai wani abin da ba ku sani ba, ko ba haka ba? Saboda ka la ya'rifu minna ahadun, yadda Umar ya yanke wannan hukunci, ko kuma su da kansu suna tambaya, waye wannan ne, waye wannan ne? Kaga Umar ya gane la ya'rifu minna ahadun, ko? Kaman hadisin nan wanda ya tabbata Bukhari da Muslim, hadisin Abi Bakrata, lokacin da annabin Allah yake tambayan su ayyi yawmin hadha, ba su bashi amsa ba. A riwan Abdullahi ibn Abbas sun bashi amsa. Kaga inda Abi Bakrata yake daban da inda Abdullahi ibn Umar yake. A inda yake shi Abdullahi ibn Umar, Abdullahi ibn Abbas sun yi ƙoƙari su ba da amsa. A inda Abu Bakrata yake duk kowa shiru yayi, bai ba wa annabin Allah amsa ba. Ana fahimta? Saboda haka kenan la shakka akwai alaman da Umar ya lura cewa ba su san waye ba ne, hatta annabin Allah bai gane ba. Abin da ya sa kar ku je ku ce wane wani ya ce hatta annabin Allah bai san Jibril ba. A'a, irin yanayin da ya zo annabin Allah a ƙarshe lokacin da Jibril ya gama tambayi ya tafi, ya ce wa sahabbansa ku je ku dawo mani da wannan mutumin. Suka buga sama da kasa ba su gane ba. Annabin Allah a riwayan Ibnu Hibban ce bai taɓa ɓace mani ba irin wannan lokaci, ban gane cewa Jibrila ba ne sai lokacin da ya tafi ɗin.
Saboda ka la ya'rifu minna ahadun, hatta annabin Allah bai gane shi ba a lokacin. Kun gane? Saboda haka la ya'rifu minna ahadun hatta jalasa ila annabi sallallahu alaihi wasallam, har suna kallon sa, sun yi shiru dai suna kallon abin mamaki. Ya tsaga su ya shigo, suna kallon sa amma suna shirye in zai taba annabin Allah ba za su bar shi ba. Ya shigo ya zauna. Akwai riwayoyi da suka tabbata Musnad na Imam Ahmad da sauransu cewa lokacin da ya zo sai da ya sallama, wanda wannan riwayan ba ta zo da shi ba. Ya tsaya ya yi sallama, da ya sallama ya kuma nemi izini in maso annabin Allah. Annabin Allah ya ce masa eh, ka maso. Kenan shigo wanda ya yi ɗin nan ba wani zai ce ya sahabbai za su ƙyale ba ko kuma ya shigo wajen manzon Allah ba za su kare shi ba, wanda mun san sahabbai wallahi sun fi mu son manzon Allah, sun fi mu sadaukarwa don manzon Allah. Ya za a iya ce su ƙyale wani bako kawai ya shigo gurin manzon Allah? A'a, can ya tsaya gefe ya yi sallama, ya nemi izini gurin manzon Allah ya matso. Annaban Allah ya ce ya matso. Shine ya ta matsowa, ya ta matsowa har ya zo ya yi mai hatta jalasa ila nabi sallallahu har ya zauna dab da annabin Allah sallallahu alaihi wa sallama. Ko a fa asnada rukubataihi ila rukubataihi, ya jingina gwiwoyinsa zuwa gwiwoyin annabin Allah, ya haɗa gwiwoyinsa da gwiwoyin manzon Allah, wanda wannan ke gwada mana irin ladabi na zama gaban malami. Amma dai irin ya nuna ba ƙauyen nan ne shi, shine sai ya haɗa gwiwoyinsa da na annabin Allah. Wa wada kaffaihi ala fakhidaihi, ya ɗora tafinsa akan cinyoyinsa. Tafin waye akan cinyoyin wa? Malam, wannan yaro mai ƙoƙarin, cinyoyin wa aka ɗora hannun a kai? Shi Jibril akan cinyoyin kansa ko akan cinyoyin annabin Allah ya ɗora hannunsa? Cinyoyin wa? Shi Jibril ya ɗora hannunsa akan cinyoyin kansa? Mumtaz. Wa yake da saɓanin haka? Aha. Ya ɗora hannayensa akan cinyoyin wa? To kaji ya ce ba haka ba ne. Ya ce ya ɗora hannunsa kan cinyoyin annabin Allah ne. Bayan ya haɗa tafin gwiwoyinsa da gwiwoyin annabin Allah, ya ɗauki hannunsa kuma ya ɗora kan cinyoyin manzon Allah. To wannan ita ce riwaya sahihiya, wanda waɗansu Imamun Nawawi ya yi kuskure a fassaran wannan. Hakan nan Muhammad bin Salih al-Uthaymin ya bi shi akan wannan fassarar. Shi ma a Riyadu Salihin ya ce ya ɗora tafinsa ne akan cinyoyin kansa. Amma riwaya ta fito fili, za mu karanta a karatun da muke na Fathul Bari. Al-Hafiz Ibn Hajar ya kawo, wanda wannan shine fa'idan ka bi diddigin hadisi. Ya zo sarihan cewa ya ɗora tafinsa akan cinyoyin annabin Allah. Saboda haka ya ɗora tafinsa ne akan cinyoyin manzon Allah, ba akan cinyoyin kansa ba. Don dai ya daɗa nuna cewa shi ba ƙauyen nan ne da aka sani dai da ƙauyancinsa. Sai ya ce ne a Bukhari da Muslim sai zo faƙala, sai ya ce ya Rasulallahi. Kenan ya zo a matsayinsa na musulmi ne, shi ba ƙauye ne amma musulmi. Ya ce ya manzon Allah, mal iman? A riwaya akwai inda aka kaddamar da musulunci kafin imani, wanda kuma aka saboda haka tartibi ya danganta ga irin ɗalibi wanda ya ruwaito hadisin, kowa da abin da ya haddace haka ya ba da shi. Ya ce wa annaban Allah mal iman? Wannan dai duk fassaran sananne ne ko? Qala, annaban Allah ya ce al imanu an tu'mina billahi wa mala'ikati wa kutubihi. A riwayan Imamu Muslim wa kitabihi, wanda kitabihi shi ma yakan ɗaukan ma'ana kutubihi ko da littafinsa, wa mala'ikati wa kutubihi ko wa lahuma wa rusulihi wa liqa'ihi, da haɗuwa da shi. Wa tu'mina bil ba'th al akhir. Ku lura a nan, haɗuwa da Allah baya yiwuwa sai bayan mutuwa ko? Wanda haɗuwa da Allah yana farawa ne daga dab da mutuwa, wanda kun haddace hadisin da aka buɗe Kitabul Jana'iz da shi a juz'u thani.
Hadisin waye da waye? Hadisin Abu Huraira da Ubadatu ibn Samit, ko? Wanda ya zo Allah, annabin Allah ya ce Allah na ce man ahabba liqa'i ahbabtu liqa'ahu wa man kariha liqa'i karihtu liqa'ahu. Wanda yake son saduwa da ni zan so saduwa da shi, wanda yake kyamar saduwa da ni ni ma ina kyamar saduwa da shi. Sahabbai suka yi mamaki, daga cikin matan manzon Allah suka tambaye shi cewa a'a, wa yake son saduwa da Allah, wanda saduwa da Allah ba yiwa sai lokacin mutuwa, sai wanda yake son mutuwa. Akwai wanda yake son mutuwa a cikin mu a nan? Sai dukkan mu muna gudun mutuwa. Da ka je sallaka titi zaka kalli nan, ka kalli nan, ka falle da gudu. Da ka ji wani abu fawu a nan zaka ga kowa ya watse, ba wanda zai tsaya ya ce ina son mutuwa. Sai to ya Allah yake ce ahabba liqa'i ahbabtu liqa'ahu? Yace laysa hada, ba wannan ma'anan ake nufi ba. A lokacin da mutum ya zo gargaran mutuwa, a lokacin za a yi masa bidiyo. Bidiyon nan zai gwada masa ina zai tafi. In mutumin kirki ne, za a gwada masa aljanna da ni'ima da rayuwar da yake fuskanta, ina zai tafi. A lokacin sai a ce masa, bawan Allah, me kake so? Kana son a dawo da kai duniya ka samu lafiya shikenan ka ci gaba da rayuwa a duniya, ko kana son mutuwa ka tafi? To a lokacin ne zai zaɓi cewa ya mutu. A habba liqa Allah, zai zaɓi mutuwa sai a ɗauki ransa. In kuma ba mutumin kirki ba ne, a lokacin za a gwada masa ga inda zai tafi, wuta da azaba. Sai a bashi zaɓi, kana son ka mutu ko kana son ka dawo duniya? A lokacin kari halika Allah, zai nemi cewa a dawo da shi duniya, baya son mutuwa. To a lokacin Allah kuma baya son saduwa da shi. Saboda haka kenan liqa'a shine saduwa da Allah, daga wannan lokaci yake farawa. Wanda da zaran ya mutu, shine hadisin da ya tabbata Bukhari da Muslim, hadisin Abi Huraira, wanda ya zo a Bukhari hadisin Abi Sa'id al-Khudri, da annabin Allah yake cewa idan mutum ya mutu zai zo mana, a yi gaggawan kai shi. Duk waɗannan za su zo mana. Saboda haka wa tu'mina bil ba'th, ya karrara wannan lafazi cewa kai imani da tayarwa bayan mutuwa, wanda an akkada imani a nan. Kun ga an keɓe tu'mina bil ba'th al akhir saboda shine abin da kafirai suke inkari. Sun yadda za a mutu, amma ba su yadda cewa an mutu za a tashi ba. An fahimta? Saboda haka qala ya Rasulullah, mal islam? Ya tambaye manzon Allah game da musulmi. Qala al islam an ta'budu Allah wala tushrika bihi shay'an wa tuqima as-salata. Wa inda Muslim al maktuba, ko kamar yadda zo al-Qur'ani, inna as-salata kanat ala al-mu'minina kitaban mawquta, ko wa tu'ti az-zakata wa indahuma a wajen wa tu'ti az-zakata al-mafruḍa. Duk wannan ba sai mun tsaya muna fassara ɗaya bayan ɗaya ba. Wa tasuma ramadana. Qala ya Rasulullah, mal ihsan? Ko a gurinku akwai ƙari, ko wali Muslim, ko fi riwayatin wa tu'mina bil qadari kulli. Qala sadaqta, ya ce masa kayi gaskiya, ko a raƙami na wali Muslim al maktuba, ko
والمسلم من حديث عمر.
A gurinku wali Muslim min hadithi Umar. A Muslim a hadisin Umar me ya ce?
وتحج البيت.
Wata hujjal baita in istata'ta ilayhi sabila. Qala sadaqta. Sai ya ce wa annabin Allah ka faɗi gaskiya. Fa'ajibna lahu, sai muka yi mamakin sa, yas'alu wa yusaddiq, yana tambayansa kuma yana gaskata shi. Ta ina ne wannan mamakin ya fito masu? Ya za ka fassara wannan mamaki? Me yasa suka yi mamaki?
In ba a sani ba, ya za a iya gaskata?
A'a, mamakin ya fito ta cewa wannan mutumin bako ne, ba a taɓa sanin ya zo ya haɗu da annabin Allah ba. Wannan abubuwan da yake tambaya kuma ba zai yiwu mutum ya san su ba sai ta hanyar annabin Allah. Ba a taɓa ganin shi da annabin Allah ba, kuma yana tambayansa yana ce ka faɗi gaskiya, kamar da ya san abin da ake yi. Kaga dole ya zama abin mamaki. Saboda ka tanan ne suka yi fa'ajibna lahu, sai muka yi mamakinsa. Ya aka yana tambayan annabin Allah kuma yana gaskata shi, alhali wannan abubuwa ba zai yi a san su sai ta hanyar annabin Allah. Saboda shi yasa fa'ajibna lahu yas'aluhu wa yusaddiqu. Ana fahimta? Saboda haka ana nuna man cewa lokaci yayi. Na To mu ɗin dai a yanzu lokacin da muke da shi ya ƙare. Dama a jadawal shikenan sai
Zuwa bayan la'asar.
To insha Allah ta'ala.
Ba samu gaba ba ne, za a iya kai gaba.
Ina jin a wannan ɗin ya cika. Saboda haka mafi yawan abin da muka sani kawai za mu yi mai za mu wuce a kansa ne, sai dai wata fa'ida muhimmiya sai mu rakkaza a kanta. Insha Allah za mu dakata nan, bayan la'asar za mu ɗora daga inda muka tsaya insha Allah ta'ala. A wannan zai zo ai, ba mu kare ba ai, za mu zo mu ci gaba. Akwai hadisin da zai zo, ƙarin zai zo, wannan da kake faɗa za mu zo mu karanta shi insha Allah ta'ala a darasi na gaba. Za mu dakata a nan. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, abinda muka kuskure Allah ya yafe mana. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.